Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda kuka sani, kamar kullum, labarin wasanni wanda muke gudanarwa a Darazo Local Government ƙarƙashin harkar wasanni. To, kamar da yadda aka sani, wasan da ake gudanarwa na Babangida Gata ya zo kusan matakin ƙarshe. To, sai muka samu gayyatar wani babban baƙonmu kuma manaja na AT Bilbao Darazo, wanda za su buga wannan karaskiya a wannan Juma'a mai zuwa. Kowa ya san shi a matakin hidimar matasa da hidimar siyasa da hidimar abubuwa da yawa. Shi dai zakaran gwajin dafi ne, kuma shugaba ne a ƙungiyar Bilbao, manaja ne. To, shine ya zo wannan kafa tamu domin mu ji ba'asin abin da zai wakana a wasan da za a gudanar. Barka da zuwa, manaja.
Yawwa, Shugabannin gudanarwa na talabijin na harkar wasanni na Darazo Local Government.
Gari, ya ayyuka? To, barka da zuwa. Sannu sannu. Ko za ka gabatar mana da asalin full name da kuma inkiya saboda mutanen da suke kallon mu?
Wannan gaskiya ne. Sunana Abdullahi Ahmed, inkiyata shine Abdullahi Latus, wanda ni ne ciyaman na Bilbao wanda ta samu zuwa wasan semi final ranar Juma'a mai zuwa in Allah ya kai mu.
To, Allah ya nuna mana. To, ko kusan kamar a wasannin da ake yi ana zara kuɗi a ɗauko 'yan wasa ko wani abu makamancin haka, ya kake ganin za ku iya cire wannan kuɗin domin ku tunkari wannan final ɗin kuwa?
To jama'a, assalamu alaikum. Kusan harkar wasanni a Darazo duk masu buga wasa sun san mu da wannan hidima. Hidima ce wanda ba yau muka fara ta ba, wanda cikin ikon Allah waɗanda suke koyarwa a yanzu a dukkan manyan timatiman nan mun koyar da su. Shi yasa yanzu muka zama iyaye a harkar wasanni a cikin garin Darazo. Kuma yanzu Allah ya kawo mu wata gaba wanda tim ɗin da muke jagorancinta ta fito wannan mataki wanda daga shi sai wasan ƙarshe. Wannan already mun riga mun gama shiri tsaf, jira muke ranar Juma'a in Allah ya kai mu, su mutanen Darazo su da zo su faɗi wannan tim ɗin da kuma irin ƙoƙari da irin shirye-shirye da muke na tunkaran wannan wasa na semi final.
To, Allah Ubangiji ya ba wa masu rabo sa'a. Kuma he na ji ma kamar an canja mai horar da 'yan wasa na wannan team ɗin, ko waye sunan wannan coach ɗin yanzu?
To zuwa yanzu dai muna tare da Cansa wanda ake kirarinsa shi ma Intrus, wanda yanzu muna gudanar da wasanni da shi har zuwa wannan mataki da muka je na semi final, wanda idan Allah ya yarda kuma final ɗin ma shi zai jagoranci wannan club ɗin zuwa buga ta Juma'a ta sama muke sa ran tsammanin kuma bi izinin Allah ta'ala zai ɗauki wannan kofin a ƙaramar hukumar Darazo.
Coach, har ka je final?
A har na gama ai.
To, Allah Ubangiji ya sanya
Amin, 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 amin. Ko kuma da kuke gudanar da wannan abun, Allah ba ku ƙarfin gwiwa. Ku dage, wannan abu ne na ci gaba. Wanda da wasannin da muka yi muka cici ciyamomin cup ba irin wayannan abubuwan. Kullum ita duniya sakewa take yi, sakewa take yi. Saboda haka muna muku fatan alkhairi, wasa ne ba faɗa ba. Kuma muna fatan mu Allah ba mu nasara. Nasara kana neman ta a kanka ne, kuma Allah ya baka ba dama Allah shine mai yi. Assalamu alaikum.
To, Allah ya sanya alkhairi. Mun gode da wannan zuwa da ka mana.
Amin, amin, Amin.
Kuma samun irin ku zai yi wahala domin wani zai faɗi ra'ayinsa ne ba tare da ya yi nazari ba.
Wannan Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Sai wani lokaci idan Allah ya kawo za mu sake gayyata.
Madalla. Madalla.
Kar kuma fa a cikun kuma neme ka.
Ana tashi daga wasa ka neme ni, zan yi hira.
To, saka
Mun san nasara, mun san rashin nasara, amma muna fatan nasaran akan mu insha Allah.
Saka Allah khairan. Allah ya sa.